بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafi mai albarka, littafin sarfu. Za mu tashi daga inda malam yake cewa ad-darsul ashir, darasi na 10, al'amru min ath-thulathi al-mujarrad mutlaq. Fi'li amri min ath-thulathi al-mujarrad, fi'li thulathi al-mujarrad mutlaqan. Sai ka sake ma'ana da fa'ala da ma'ana da yaf'ilu da yaf'alu da yaf'ulu duka shine yake nufi da mutlaqan. Ga nan ya ce al-khulasa: yu'khadhu amru thulathi al-mujarrad min al-mudari. Ana cire fi'ili amri daga fi'ili thulathi al-mujarrad, min al-amri thulathi, daga fi'ili amri thulathi al-mujarrad min al-mudari, daga mudari al-majzum wanda yake da sukun, ba da hasfi harfin mudari, bayan an cire harafin mudari ko suna harafa na farko, naf'alu da yaf'alu da af'alu ko da taf'alu, sune huruful mudari a anaitu. Mithlu, bayan an share shi kenan, za a share harafi sai a ce kamar misali lam yaqa, sai a ce qa, kaga asali ya qa'u ne, to za a share ya sai a ce qa. Lam yaqum, sai a ce qum, asalin kaga an ce an share harfin mudari shine ya'u ko. Mala ya ce hadha wannan idza lam yubda bi sakin ba'da hazfil harfi, idan ya zamanto ba fara shi da sukuni bayan an cire harafin ba ko yawa, bayan an cire harafin ya zamanto ba sukuni ne biyo baya ba. In dai a sukuni ne biyo baya, to ba zai yiwu a karanta shi ba, tunda dai in dai kalma ta fara da sukuni ba zai yiwu a karanta ta, sai an kawo wani abu. To menene abin da za a kawo? Shine abin da malam zai faɗa. Malam ce wa in budi al fi'lu bi sakin, idan aka fara fi'ilin da sukuni ba da isqati harfil mudari, bayan share harafin mudari'i, takhallasta minhu, sai ka tsira ka kukuta daga gare shi, bi hamzatu wasl, sai ka kawo hamzatu wasli maksuratu wanda take da kasra, in kana min ahadi babai yaf'alu wa yaf'il, idan ya zamanto daga ɗaya daga cikin babun yaf'alu ko kuma yaf'ilu, to shine za ka kawo hamzatul wasli maksura da kasra. Mithlu lam yadrib, kaga in an share ya'u zai koma badu ne zai biyo ba mai sukuni, ba zai yi kuma a karanta shi ba. Da lam yaftah, kaga in share ya'u na harafin mudari, fa'un ne zai biyo ba mai sukuni, ba zai yi ba. To sai a kawo hamzatul wasli. Akwai hamzatul qat'i, akwai hamzatul wasli. Hamzatul wasli ne za a kawo, sai a ce idrib, ka yi duka, iftah, ka buɗe. Wa bi hamzatu wasli, za a kawo still hamzatul wasli din madmumata amma mai damma, in kana min babi yaf'ulu, idan ya zamanto min babi yaf'ulu ne ko. Mithlu lam yaqtul uqtul, kaga fa'ala yaf'ulu kenan, kataba yaktub, lam yaktub sai ce uktub ko. Yawa, lam yaqtul sai a ce uqtul, bai kashe ba, bai kashe ba sai a ce uqtul, ka kashe ko. Yawa, to wannan shine ga amsila, misalai. Waqa alhajaru, dutsen ya faɗi, almadi kenan ko. Sai almudari almajzum shine lam yaq, fi'l mudari mai sukuni shine lam yaqa, bai faɗi ba, lam yaqa, bai faɗi ba. Sannan sai al'amru sai a ce qa, al'amru sai a ce qa ko, ma'ana faɗi. Wa'adal jawadu, mai kyauta yayi abun nan ko yayi alkawari, lam ya'id, bai yi alkawarin ba. Kaga almadi, almudari za a ce lam ya'id. To wajen abun nan, wajen amru za a ce id, kaga an share harafin mudari kenan ko, tunda bayan an cire harafin mudari abun da ya biyo baya ba mai sukuni ba ne. Sai daraba alwaladu, yaron yayi duka, lam yadrib, bai duka ba, idrib, bai duka. Kaga nan tunda bayan an share harafin mudari harafin da ya biyo baya mai sukuni ne, to dole sai a kawo hamzatul wasli. Hamzatul wasli maksura kuma za a je a kawo hamzatul wasli, za a je a kawo maksura saboda min babu yaf'ilu ne yake. Hafiza lam yahfaz, hafiza ya haddace, lam yahfaz bai haddace ba, ihfaz ka haddace. Kaga shi ma bayan share harafin mudari tunda bai yi ba za a kawo abun nan. Yawwa, tunda bayan an share harafin mudari ba zai yi a karanta shi ba, sai a kawo hamzatul wasli maksura kuma. Limadha? Li'annahu min babi fa'ala yaf'ilu, a min babi yaf'ilu, yaf'alu kai. Sai hasuna ya kyautata, lam yahsun bai kyautata ba, uhsun ka kyautata. Kaga hasuna madi din, lam yahsun mudari majzum kenan, uhsun ka kyautata, tunda bayan an cire harafin mudari ba zai a karanta ba, sai a kawo hamzatul wasli Madmumun mai damma, saboda menene? Saboda min babi yaf'ulu ne yake. To shine. To nan kuma ya kamata mu tsaya insha Allah. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Sai wani darasin kuma na gaba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.